Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 28. Joda ta raba ta gefenta za ta wuce, Amina ta tare hanya, sannan ta ce, "Sannu Anti Joda, matar Big Bros." Sai kuma ta kyalkyale da dariya. Joda kam tuni ta fara rawan hawaye. Amina ta ce, "Au, kuka ma zaki? Dube kidan Allah, wai ke kin waye ko? To bara ki ji maganar da bata tashi ba, wallahi wallahi so nawa na faɗa?" Joda cikin muryar kuka ta ce, "Uku." Amina ta ce, "Good, to wallahi kar na sake ganin kin yi kwalliya ko kuma kin saka kayan masu kama da na 'ya'yan manya, dan ke ba 'yar manya bace ba, tsiya gaba tsiya baya. Kuma daga yau ke za ki rinka gyara mana ɗakin mu ni da Hajiya, sannan ki riƙa wanke mana underwears ɗina, okay?" Tare da ja mata kunni. Joda ta ce, "Alright, Aunty Amina." Ta yi mata sokoko, "Alright, ni za ki wa speak, ni za ki wa speak? Yaushe ma kika shiga school ɗin? Kan na ƙara jin kin yi wani speak, wallahi sai dai ki yi Hausa ko kuma ki Fulatanci, ai mu ma muna ji." Joda ta ce, "Insha Allah zan kiyaye." Ta juya za ta wuce. Amina ta janyo ta, "Zo mu je na nuna miki toilet ɗina, akwai pant ɗina uku da suka ɓaci da menses ɗina, zaki kuma wanke, ki tabbatar kin saka gishiri kaɗan da Dettol. Akwai warm water da su zaki yi amfani. Idan kin gama ki ɗaure da Hypo. Ɗauraya na biyu kuma za ki ga turare wanda ake sakawa saboda karnin sabulu ko kuma karnin blood ɗin, understand?" Joda ta ce, "Yes." Amina kuwa ta buge mata baki, wato kin manta ko? Abin da ya kamata kowace mace ta yi kenan domin kare kanta daga cutar infection. Sannan za ki iya insert na miski fari ko zaitun da habbatu sauda domin ƙara tsaftace HQ ɗinki, musamman mata aure ko budurwa suna yi infection best mai aure ba so kowa sai ta kiyaye martabarta. Gyaruwar HU ɗinki shine martabarki. Allah ya sa mu dace, amin. Haka Joda ta je ta wanke pant ɗin, zuciyarta sai tashi yake, sannan ta gyara mata ɗakin tas, ko ina sai da ta gyare shi tsaf, ta kunna turare. Ta fito kenan ta haɗu da Hajiya a downstairs. Hajiya ta bita da wani muguwa harara, da sauri Joda ta nemi sauka. Hajiya ta yi saurin jawo ta, "Ina zaki, munafuka? Me kika yo a ɗakin ƴata?" Amina take, "Ƙyale ta Hajiya, ni na saka ta aiki. Bara na duba, wallahi idan bai mun ba sai kin ƙara wani." Ɗakin ta shiga tana ƙare masa kallo yanda ya dawo tas, har da can ta zama jerin ɗaki kuma har da can za mata jerin ɗaki kuma ba ƙaramin kyau yayi ba. Ta fito tana kinci sa'a yarinya, yanzu saura ɗakin Hajiya. Joda ta ce, "Lokacin sallah yayi fa." Hajiya ta kai mata rankwashi, "Lokacin sallan da yake mu kafirai ne ko?" Joda ta ce, "A'a, ba haka nake nufi ba." Hajiya ta kwaɓe mata baki, "Yi min shiru makirar ya. Maza je ki gyara min nawa." Tana shiga Amina ta ce, "Wallahi Hajiya ta iya gyaran ɗaki, dubu fa yanda ɗaki na ya dawo har da canza style. Ai kam ba a yi mini ba a bai min kyau ba sai na ci ubanta ma tunda ban saka ta canza min kaya ba." Hajiya ta ce, "O, ki ce mun samu yar gyaran ɗaki kenan." Amina ta ce, "Sosai ma Hajiya, kin ga mun samu hanyar ci mata wako da aiki da aiki kadai sai mu mai da ita tsofuwa, wahala ta mai da ita baya, daga baya kuma dole mijin ya sake ta in ya ga ko kallonta ma baya iyawa. Bari ki ji Hajiya, na hana ta saka kayan kirki, sannan na hana ta make up da wannan shegen speak da take yi yanzu kuma bara ta zo sai na hana ta saka bra yanda bums ɗinta za su zube awar slippers. Sannan wanka a sati sau biyu banda saka turare." Hajiya ta kyalkyale da dariya, "Kai, amma dai sai yau na ƙara tabbatar ni na haife ki. Wannan bala'in haka yo aiki ce yarinya ta zama hoto kenan. Duk wata hanyar gyara kin toshe ta." Amina ta ce, Baki wasan wannan ba sai na gutsire mata gashin kan nan nata yanda na tsani na ganta ta zubo shi." Hajiya ta ce, "Na gode 'yata, na baki dama ki yi duk abin da ya dace da ke."
Tana fitowa Amina ta sa ta a gaba da scissors ta gutsire mata gashinta ya koma kamar na wata baby. Sannan ta bata wata sabulu ta ce dole da shi za ki rinka wanka, kuma na gaya miki sau biyu ko sau uku za ki wanka a sati ɗaya. Sannan ta bata Vaseline ɗin da za ta rinka shafa da kuma man kitso. Joda kam ba ta gane ko na miye ba. Ɓacin ranta ɗaya, ashe wai ba ta wanka kullum, amma in baccin haka babu abin da ya mata zafi, gashin ta kuwa dama ya ishe ta da. Gwaggo ta samu a zaune tana karanta Izziya. Gwaggo ta ce, ke kuma daga ina kai daga kai fura sai kika mai da gari naku Joda? Ta ce wallahi a'a gwaggo. A nan ta kwashe komai ta zayyane mata, amma ta ɓoye zancen wanka da kuma gutsira gashi, duk ta ɓoye. Kawai dai ta gaya mata cewa ita ce za ta rinka yi musu gyaran ɗaki ne. Gwaggo ta ce to me a ciki? Ai duk aiki duk a cikin aikin mu ne. Ko dan kin ga sun bar mu muna cin bulus, ko ba komai ma kin ga za ki ƙara ƙwarewa da aiki a yanda kike da shegen son jikin nan. Joda kam taɓa bakinta ta shige ɗaki ta yi alwala ta tada sallah. Su Mansura kuwa sai zakwaɗi ake an shigo gidan Ahmad. Ran da aka kawo ta bai shigo gidan ba sai kusan 12, shi ma ita ce ta matsa mashi da kira don ko ya manta cewa shi wai ango ne. Duk wata waya tashi da ya san za a neme shi kashe ta yayi. Yana zuwa ta tare sa da hugging. Hannunsa take kallo, bata ga ledar kaji ba. Ai kuwa ta sa tambaya. Ahmad ta ce na siya miki kaji sai ka ce wata mayyar nama, kazar ma wace iri ce baki ci ba. Mansura ta ce haka ne honey, mu je ɗaki na. Ahmad ya ce to me zan yi a ɗakin ki? Ni fa bacci nake ji, sai da safe. Mansura ta ce ba za mu yi sallar godiya ga Ubangiji ba? Ahmad ya ce kya ke kaɗai, dan ni na riga da na yi shafa'i da wuturi. Turƙa shi. Daga ranar Joda ta zama ƙazamar ƙarfi da yaji, tun gwaggo ba ta damuwa har abin ya fara cin ta. A school ma haka Kaltum ke fama da ita, idan ta matsa mata sai ta saka mata kuka. Gashi lokacin zafi ne, haka zaki ji tana ta wani tsami da ba daɗi. Duk yadda Kaltum ta so ɗaurewa, amma ina, dole ta canza site. Ba abin da ya fi damun irin bakin da Joda ke yi. Skin ɗinta duk ya takuje, ya yi wani irin dishi-dishi da shi. Har ma ƙara gwaggo da ita. Abu ɗaya ne bata bari ba, shine karatu, duk da suna gab da fara fefa. A gida kuwa ta zama bowa, tana dawowa school sometime ko sallah ba ta yi, za ta ji an zo neman ta. Hassana mai aiki kuwa ta yi ta masifa a ce wata wahala ce ta mai da Joda hakan. Yau Mahmud ya kawo musu ziyara tare da chocolate ɗin da ya soma Joda ɗin. Ba ƙaramin mamaki ya ba ganin yadda Joda ta dawo kamar 60 60 years, da ƙyar yake iya zama a tare da ita. Mahmud ya ce Joda, ke kuwa wane irin ciwo ne haka? Kin bi kin rame, kin yi baki, komai naki ya canja. Me yasa kike zama da datti ne haka? Joda kam tagumi ce tana kallon sa, duk yanda ya so ta karrama masa amma ta ki. Yana fita kuwa ya wuce supermarket ya siyo mata sabulun Himalaya tare da mansa da kuma turaren Smart Collection. Ya kawo mata. Joda ta yi godiya a ranta kuwa ta ce ina ni ina wannan sabulun mai kamshi, ina wanka da shi za su tsige ni idan suka ji kamshinsa a jikina. Haka ta kai su ɗaki a cikin akwatinta ta ajiye, bata sake waiwayar su ba. Mansura kam abu ya fara damunta, yau kwana 3 Ahmad ya ki kula ta, sai dai su sha fira, ita ɗin ma ita kaɗai ke zuba ba da shi ba. Idan ta taɓa su komai baya cewa, gashi a matse take, ko ba komai ta sha abubuwa, bare kuma yadda take da buƙata. Yau kam ta sha alwashin neman sa da kanta, domin kuwa ba za ta jure ba, ba za ta jure ma hakan ba. Ahmad ko yana lure da take-taken da tashi isa ya mata banza. A rayuwar shi yana so mace mai alkunya da jan aji. Bayan sun gama dinner sun yi kallo har zuwa ƙarfe 12, Mansura canza tasha zuwa wata tashar da ake sako bulalan fina-finai. Ai kuwa ta yi sa'a an saka wani, tuni ta fara murmushi a ranta kuwa ta ce yanzu zaka ji filin. Ahmad kuwa yi yayi tamkar bai gane komai ba, sai da ta matso sa kusa da shi ta fara tattaɓa shi, sannan ya daka mata tsami haka da Allah ki cire min wannan iskancin, kawai zaki sa mutum kallon haram. Mansura ta ce haba dear, Duk kaucewar da nake kaki ganewa iye. Yau kwana 5 a ce babu wani abu da muka gudanar a matsayinmu na ma'aurata. Ahmad ya ce, "Oh, ai sai ki fito fili ki gaya mini cewa namiji kike buƙata, ba ki zo kina kunna mini wa'annan bulalan fina-finan ba, ko kuma a zatanki shi zai sa na kula ki?" Mansura ta ce, "Sorry dear, yanzu mu je ɗaki." Ahmad ya balla mata harara, "Mu je ɗaki in miki me? Uban me a can? Uban me a can ɗin?" Mansura ta kimtse fuska ta ce, "Ka bani haƙƙina." Ahmad ya ce, "Haƙƙi ko? To ban ga dama ba, sai na tashi." Yana kai nan ya fita. Haka Mansura ta kwana daddafe da mara, tana tsananin sha'awar da take ji. Ahmad kuwa tun safe ya fita saboda baya son wata maganar. Mansura na fitowa ta ga baya nan, tsaki ta buga, "Ni wallahi ba za ka kashe ni ba da lafiya na." Wanka ta ta sauya kayanta. Ta zara key ɗin motarta sai Zaki Hotel. Tana kaiwa ta sa kiran sabon saurayinta Kamal. Shi kuma dama yana expecting kiranta tun da sun yi da shi 2 days idan angon ya fara haka ya zo ya same ta. Suka aikata masha'ar tasu. Kamal ya ce, "Sorry, kin ji jiki kuwa? Billahi lazi kin fi korama, kin ji yanda na ji sama na yawo da ni." Mansura ta ce, "Dole ne fa, ka san na sha gyara kamar mutuwa, shi kuma angon dan afixi ne, bai tashi ba, gara kawai na nema dan ba zan iya ko da sati ɗaya ba ba tare da namiji ba." Ehe. Kamal ya kyalkace da dariya, "Baki da dama." Ƙarfe 1 daidai ta dawo gida ta sake shiri, sannan ta fito falo domin ta san yanzu Ahmad din zai zo. Amma shiru, ba labarinsa, bai dawo gida ba sai guraren ƙarfe 11. Yana zuwa ya hau dinner, bayan ya gama ya zauna falo. Ganin fuskarsa a ɗaure ne ya saka Mansura lo, ta san tun abin jiya ne, wato kar na sake tambayar shi ko ai na san maganin ka. Ɗaki ta je ta ɗauko wani kaset da kakanta ya bata, wa'azin Gwamba ne, ta saka. Ana nan suna saurare. Ahmad ɗin dai bai ce ƙala ba, sai gashi ana faɗan hukuncin wanda ya ƙi ba iyalin shi haƙƙinsu, alhali yana da lafiyarsa da mata, yana zaman lafiya da matarsa ta matar da ta gujewa mijinta. Ahmad ya kalle ta ya ga shi take kallo, tsaki ya buga ya bar gurin sai ɗakin shi. Wanka yayi ya saka jallabiya, sannan ya dawo falo. Ko da ya zo har ta fara bacci. Bubbuga ta yi firgigi ta farka. "Ki same ni a ɗaki na," ya faɗa kawai sai ya koma. Mansura ta yi jugum, To mini Allah ya sa dai, to me Allah ya sa dai kuɗi ne zai bani. Da wannan tunanin ta bisa baya. Suna shiga Ahmad ya rufo ƙofa ya nuna mata gado. Ba musu Mansura ta zauna. Ahmad ya kashe light ɗin, aikuwa gaban ta ya shiga dukan uku. Mansura ce, "Lafiya Ahmad, menene?" Ahmad ya ce, "Haƙƙin ki zan baki tunda kin kai ƙarata a gurin Allah." Mansura ta ce, "No, wallahi ba haka ba ne ba, dan Allah ka yi haƙuri ka bari sai gobe, ni yanzu nan ban shirya ba kuma ba na jin daɗi." Ahmad ya ce, "Ni ɗin ma ba shiri ne da ni ba, amma na ga alamar ke za ki iya kauce anya idan baki samu biyan buƙata ba." Mansura ta fashe da kuka, "Na shiga uku." Ahmad kam ko sauraron ta bai ba, ya shiga aikin shi a yanda yake sarrafa ta kaɗai ya saka ta manta da wani abu. Ahmad kuwa ya kudurta a ran shi yau sai ta raina kanta. Har kusan 3 bai wani abu ba. Mansura kuwa ta sha gurza tun tana nishi har ta fara kuka. Yanda yake mata ne ba sauƙi. Lokacin da ya fara ibadar aure kuwa ihu take kamar za ta shiɗe. Ahmad kuwa bai mata da sauƙi ba, kuma ya ki saurara mata har kusan safe abu guda ake, sai da ya mata lis ko yatsanta ba ta iya ɗaga, sannan ya bar ta ya je wanka. Ya wuce masallaci ya barta a gurin. Yana dawowa ya ganta a yanda ya barta, wata irin tsawa ya daka mata sai da ta miƙe zaune bata shirya ba. Ahmad ya ce, "Maza ki fice min a ɗaki kafin na yi miki ɗan banzan duka, fasika jahilar yarinya." Sanin dalilinsa na kiranta fasika bai sa ta yi ƙoƙarin ce masa ƙala ba, illa kawai ta fita a ɗakin. Da ƙyar take takawa tsaba azabar da ta ji. Kusan kwana 3 tana jinyar jiki, Ahmad kuwa bai sake bi ta kanta ba. Duk da baya ganin ta. Mansura ta kira Hajiya ta yi mata bayani. Hajiya ta ce, "Ai kin ga irin ta ke, wallahi shegen kwaɗayin tsiya, gashi duk kuɗin da muka ɓatar sun je a banza." Mansura ta ce, "Allah anti, baki ji yadda na ji ba ne ba, bana iya jure buƙata ta." Hajiya ta ce, "To ai ga abin da kika ja mana nan." Nan ta labarta mata yanda suka maida Joda, tuni ciwon ta ya ɓace. Mansura ta ce, "Kai Amina shegiya ce, taimun daidai, kar ku bari ya gane kuma kar ku saka ta aiki a gaban shi.
Hajiya ta ce, "Ai ba ma zai gani ba. Wallahi haka nake son ji. Kin ga ma na ji yana waya da Mahmud cewa wai za mu je Egypt honeymoon. Kafin mu dawo ta zama kiyashi." Gabaki ɗaya suka saka dariya. Joda ta gama gyaran ɗakin Amina da na Hajiya, sannan ta koma yi masu wankin underwears, don ko har ma Hajiya ita take wanke mawa. Joda tana wankin pant ɗin Hajiya kawai sai ta saka dariya ta ce, "Yo ni wai duk wannan wanke-wanken wandon da duwawu ke cika shi, ni ma dai ai sai abin ya bani dariya." Ashe a fili take zancen, kawai ta ji ana faɗan duwawun uwarki shegiya. Joda ta tsorata da jin murya Hajiya, don ko ta san makomarta, abu kaɗan ta yi, abu kaɗan ta yi sai ta ci duka, bare kuma irin wannan siɓil da baka. Tsoro ne mai kauri ya saka ta dinga dukanta, sai da ta mata lilis sannan ta bar ta. Tsabar ta saba da duka, ko kuka ma ba ta ba. Ta gama aikin ta tsaf, da sauri ta tsere ba tare da ta sanar da ta gama ba. Tana zuwa ta sami Gwaggo zaune ta yi tagumi. Joda ta ce, "He Gwaggo, lafiya?" Gwaggo ta ce, "Ina lafiya Joda, na rasa me ke damun ki, duk kin bi kin canza." Joda ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Gwaggo, lafiya na kalau, ki saka ni a addu'a." Gwaggo kam sai ta fashe da kuka. Joda ma haka, mai lallashin wani a cikin su ba mai lallashin wani a cikin su. Masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata sai idan Allah ya kai mu. Amma kamin in ban kwana da ku, ina mai baku haƙuri akan yawan hayaniya da kuke ji. Kun dai san a yau take sallah, ana cikin shagalgalin sallah. To ina muku barka da sallah, kuma ina fatan Allah ya ba mu ikon ganin baɗin baɗaɗa. Ni Mama Hanifa nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.